Untold African history you need to know. Good day, dear viewers and listeners. In here we post African history you have never heard before. Watch out for today's topic.
Kusan ɗaya ne.
Na'am. To yanzu idan muka dawo bisa kan zancen gwagwarmayar da aka riƙa yi, misali da jihadi da Maraɗin, Katsinan Maraɗi, wanda kuka ce an wato duk zaman da aka yi 'yan jihadi ba su ci ta ba.
Bai yiwuwa.
Kamar Na'am.
Bai yiwu ba.
To kamar wani irin dangantaka aka riƙa yi na zaman musulunci? Kamar ai tarihin Maraɗi na cewa akwai wani zaman doya da manja da aka riƙa yi tsakanin waɗansu malamai da kuma gidan sarautar.
A ta Maraɗi?
Na'am.
A kana da misali na zaman doya da aka zanki da malamai da gidan
Kamar da ake zancen shi misali lokacin ɗan ƙasawa. Yanzu a lokacin ɗan ƙasa babu wata matsala da aka riƙa samu tsakanin shi da waɗansu malamai wajen yaɗa, tunda kamar ana cewa lokacin da su ɗan Fodiyo suka zo, ai sun riƙa yaƙar su saboda suna ga cewa lalle sun iske su da addini amma suna yin gaman jingo.
Bari in haɗa maka wani abu.
Na'am.
Aikin da gidan sarauta ya yi ta Katsina na musulunci, 'yan jihadi ba su yi shi ba. Saboda su 'yan gidan sarauta Koro su suka yi masallacin Hasumiyar Gobara.
A garin
wanda yake in aka gwada maka hoton shi yanzu, ina da hoton shi, za ka kwasanta shi da masallacin Agadas. Daidai.
Na'am.
Su a zamaninsu ne aka samu jami'o'in da na haɗa maka ɗazu.
Na'am. Na'am.
A zamaninsu ne aka samu waliyai shahararri a cikin ƙasar Katsina. Ka gani, zamanin jihadi har Nasara ya zo ba a samu irin wannan abubuwa na mamaki ba a birnin Katsina. Kenan ya kamata mu yi ma kanmu tambaya a kan jihadi, yaƙin musulunci ne aka yi ko yaƙin neman iko? Tunda na ce maka a 'Yan Ɗoton Daji malamai makaranta Ƙur'ani ɗaruruwa aka kashe can saboda su yarda da
Saboda suna da saɓanin ra'ayi da masu jihadi a wannan lokaci. Na'am.
Kenan harkar ba na musulunci ba ne, ba wai uwan ga su ba su yarda da musulunci ba ne.
Na'am.
Wanda
Sai dai akwai saɓanin ra'ayi.
Eh, sai dai akwai saɓanin ra'ayi.
Eh, amma da suka iske su ma suna musulmi.
Su ma suna musulmi.
Na'am.
Wanda suke sarautar limanci yanzu Maraɗi, shahararrun malamai ne tun can birnin Katsina. Da jihadi ya ci gidan sarautar Katsina, sai suka biyo wannan sarakuna suka taho da su. Zuri'a Alhaji Babba. Suka biyo su suka taho da su. Kamar an ka ɗauki misalin su marigayi Liman Musa Antoma.
Na'am.
Su tu isilinsu tun daga can Katsina ne suka biyo wannan suka taho da su.
Suke limanci har yau a garin Maraɗi.
Suke A unguwa ke akai ta limanci. Babu saɓani tsakankaninsu da gidan sarauta. Babu saɓani. Inda akwai saɓani, kamar a ce wanga sun yarda da musulunci. Su 'yan gidan sarauta Koro ba su taɓa cewa ba su yarda da musulunci ko kaɗan.
Na'am.
Ba su taɓa cewa ba su yarda da musulunci. A yau mutane Ta 'Yan Ɗoton Daji, jami'ar 'Yan Ɗoton Daji.
Jami'ar mi take?
Amma wannan jami'a Eh.
Ton Daji. Ni kaga na karanta tarihi yau ne taɓa jin wannan kalmar ma.
'Yan Ɗoton Daji.
Na'am.
Abin da yasa ake ce mata 'Yan Ɗoton Daji don yanzu ta mutu. Wurin ya zama Bello ya ƙone ta.
A ina ta yi zama?
Muhammad Bello ɗan Usman ɗan Hudu shi ya ƙone ta saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda da jihadi ba wurin ya ƙone ta ya kashe su.
Muhammad Bello. Na'am.
Kaji ko?
Na'am. Ita a ina ta yi zama?
Cikin Katsina ne.
A Katsina
Ta Najeriya.
Ta Najeriya, na'am. Na'am. Jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Eh.
Na'am.
Bayan jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira da ta Tumbuktu, sai ta 'Yan Ɗoton Daji ta birnin A wannan raya ilimi.
Ta Alƙahira. A fannin dai raya ilimi. Na'am.
Ka gani, Katsina nan ta ma kawo taimako ta fannin ilimi, musamman ilimin musulunci.
Na'am.
Abu na biyu ta fannin ilimi.
Na'am.
Katsina ce ta kawa matsayin ɗan masani. Yanzu Ta ba duk ƙasashen Hausa. Eh, duk gidan sarautar da ke akwai yanzu akwai ɗan masanin Katsina.
To shi menene aikin ɗan masani a cikin tsarin sarauta?
Shi ɗan masani wanda duk in ta shahi Ƙur'ani ko wata shawara ta zaman jama'a, shi zai zuwa ya ba sarki shawara, ya ce ga yanda za a warware.
Kamar conseiller Affaires religieuses na sarki kenan.
Eh, conseiller. Eh, ba kawai affaires religieuses ba, har da ta fannin zaman jama'a, ta siyasa, ta abin da za a yi. Daga Katsina ne aka fara samun sarautar ɗan masani, daga waliyi ɗan masani. Yanzu duk ƙasashen Hausa sai suka ɗauka. Katsina ta bada shi. Kano tana da ɗan masani. Baka taɓa ji ba cikin bada labarai ana iso Maitama sun ɗan masanin Kano? Ya yi daga Katsina aka samu wannan matsayin. Ka yi ma kowa da kuwa, daga Katsina aka samu wannan matsayin, aka raba ma sauran ƙasashen Hausa.
Na'am. Na'am. Na'am, a fannin ilimi
Sa'an nan akwai wasu jami'u a birnin Katsina na wancan lokacin wanda suka shahara, kama jami'ar unguwar Masanawa ta birnin Katsina, kama jami'ar Marinawa inda aka yi masallacin Gobarau ko hasumiyar Gobarau.
Masallacin
Eh, aka yi ta. Ita ma nan jami'a ne a kewayen wannan hasumiya ko masallacin Gobarau. A nan ake nazarin abubuwa da yawa. Sa'an nan akwai jami'ar Kurmin Ɗan Ranko a wancan lokacin.
Dama kenan shi garin wannan ya zama kawai garin bunƙasa ilimi tun ma azal.
A ya zama garin bunƙasa ilimi da arziki da kasuwanci.
Kamar akwai wasu manyan kuma malamai za a cewa ko waɗansu da suka yi suna a tarihi waɗanda asalinsu 'yan can ne misali.
Ai ba batun ma malamai ba ake, batun waliyai ake. Kamar su Waliyi Ɗan Masani, Waliyi Ɗan Marina, Waliyi Ɗan Takum da sauran waliyai. Ai Katsina ta wuce batun ma malamai kawai. Malaman akwai su, sai dai batun waliyai, wato malamai wanda suka shahara wajen ilimi kuma masu tsarki, masu nazari, masu sun tsaya kawai ga ibada ga Allah, kuma suna roƙo Allah na cika masu roƙonsu.
Na'am. Kamar wani abu ya shafi Katsina, ya shafi a madadin wato madadin wannan ya ko ya gangaro har zuwa sarautar Katsinan Maraɗi. Irin maganar ilimi.
Eh.
Na'am.
Ya kasan ina so ka saurari wasu waƙoƙi na Hausa.
Na'am.
Kama ka saurari Ɗan Anaci, ko ka saurari Shata, ko ka saurari Ɗan Ƙwairo, za ka ga yadda Maraɗi ta shahara.
Na'am.
Misali, in cikin wata waƙar dambe da Ɗan Anace ya ce yana son zuwa amma faɗa da Maraɗi baya da daɗi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
To wannan ya nuna yadda mutanen Maraɗi suke tsaye tun wancan lokacin inda ake gwagwarmaya da su Ƙaura Hasau da su Ɗan Waira, ana yin yaƙi, ana ba ta takashi. Dibawa, dibawa, duk da nasarar su Usman Ɗan Fodo suka ci ƙasashen Hausa, Maraɗi gagarar su tai.
Jihadi bai cinye Maraɗi.
A jihadi bai ci Maraɗi ba, tunda aka kawo mani a ca ya gora musu, ya gwada musu shegantaka, suka dace mai kai. Daga bakin nan Maraɗi gagarar Sakkwata ta yi duk tarewar da za a kawo Maraɗi hari.
Ba a sake kafa wani sarki na jihadi ba.
A ba yiwa.
Na'am.
Ba yiwa har Lasara ya zo.
Na'am. Har zuwa Nasara ya zo ya kashe wutai.
Eh, ya kashe wuta.
Na'am. To, ba ga maganar ilimi, kamar kun yi maganar cewa lalle kuma Katsina, daular Katsina ta yi tasiri wajen bunƙasa harshen Hausa. Ko wani ƙarin bayani za a mana?
Ka san in kai lura, kahin Kano ta haɓaka, inda za ka jin Hausa, har yanzu Hausan ma ba ɗaya ba ce ba, a Katsina ne. In za ka zuwa ka yi ilimi har na harshen Hausa, a Katsina ne. Daga baya ne Katsina suka bari lalace musu.
abin ya kuce Na'am.
Ba na yi maka zancen jami'o'i ba na ɗazu wanda aka haɓa ma.
Na Katsina. Na'am.
Yo, ai hayan da za a yi, a yi tarjama, a yi komi, a sauya wani abu daga Larabci a maida shi Hausa, duk Katsina sai da ta shahara ga wannan abubuwan. Ai Lasara da kake ganin Lasara, Nasara ba mahaukaci ba ne ba. Da ya zo ya ga wannan abin, sai Kahin a yi jami'ar Ahmadu Bello ta Sokoto, sai da aka yi Barewa College. Kahin a yi Barewa College, sai da aka yi Katsina College. Duk wani mai iko wanda ya shahara na arewa sai ya yi Katsina College. Sai ya yi Katsina. In ba ka yi Katsina College ba, ji kake wani abu ya rage maka. Duk wannan mayan na farko da Katsina College suka yi, daga baya suka ta yi Barewa College. Ita ma Barewa College ta zo ta haɓaka, duk wani soji, duk wani mai ilimi sai ya yi Barewa College. Sai aka maida ta ABU, ta zama ABU, ta zama jami'a, ita ma jami'a ta haɓaka. Ka gani abin yana ta ya tun daga Katsina College ana ta ci gaba har an watsa shi ga duka Najeriya ta arewa. Katsina ba ta yi taimako ba?
Na'am, a fannin ilimi ba shi.
Eh.
Na'am. A harshe, kamar wajen bunƙasa harshe fa ɗaukar.
Eh, Duka yana cikin Eh.
harshen Hausa. Na'am. ta hanyar, na'am. Na'am. To kamar akwai maganar shi ma bunƙasa al'adu da za a cewa ta hanyar Katsinar Maraɗi an samu damar bunƙasa al'adun Hausa a cikin duniyar Hausa.
Kamar yanzu in ka ɗauki ta fannin gini, Katsina sa'an nan sun shahara wajen shigewa.
Wajen shigewa. Na'am.
Sa'an nan duladulan shigewa ma wani bi in mutum ya ƙasaita a Katsina zinariya yake samu. Wannan ɗan tsoron nan wanda ya wuce nan kawon huɗu nan Zinariya ake samu su Katsina sa'an.
Na'am, wannan ƴar ƙananan hasumi da ake, na'am. A sa na zinariya.
A sa na zinariya.
Kun ba a sacewa.
A wannan babban birnin Katsina tsare yake, kowace ƙofa tana da sarkin ƙofa sa'an. Kuma akwai hasumiyar gobara wadda za a hawa ko yaƙi ya taho daga nesa, in kuma raƙuma suka zo daga dukiya da ana ganin su.
Na'am.
Don haka na ce maka sun shahara ga ba shi kenan ba.
Na'am.
Kirarin Katsina ma akwai na sarkin kasuwa. Ita sarkin kasuwa ce. Al'adar kasuwanci ta zamna.
Na'am.
Ta zamna.
Fannin, na'am, nan ma kenan an samu.
Eh. Sa'an nan in ka ɗauki al'adu kamar na tuha, to Katsina tana biyo bayan Kano. Ita Kano inda ta shahara wajen turkuɗin Kano wanda bugajen nan suka iso yanzu, nan ne Kano ta
Na'am.